الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ɗauko zantuka kuma sai lokaci mana halinsa, yanzu insha Allah za mu ci gaba. Muna ɗauko zantuka ne na a'imma akan ita wannan ƙadiya ɗin, yaya za mu yi amfani da ruwaya. Dole kamar yadda suke nuna mana, dole sai ya muwafaka da sunnar Annabi da Qur'ani. Yayin da muka ɗauko wannan ruwaya zama yana saba ma Qur'ani, yana saba ma zantukan Annabi, ba za mu yi amfani da shi ba. Hujja a nan, dole ita ruwaya ta zama tana muwafaka da Qur'ani, ba wai tana saba Qur'ani ba, tana muwafaka da zantukan Annabi, ba wai tana sabawa. Yayin da ta saba, to za mu aje. Shine ɗaya daga cikin sahabbai na Aba Abdullahi, wani Imam Husaini, wani daga cikin sahabban sai yake tambayan sai yake cewa misali anil ikhtilafi, yace saban da ake san anil ikhtilafi al hadisi yarwihi, yace saban da ake samu misali waɗanda na ruwayoyin da ake rawaitowa misali, yake cewa man nasiqu bihi wa minhum ma man la nasiqu bihi. Yace daga wanda misali akwai ruwa da za ga an rawaito, za ga mun akwai daga wanda ake da suka ne da shi, wasu ruwayoyin kuma za ga waɗanda ake rawaitowa ba a da suka da su waɗanda ake rawaitowa daga su. To kaga a lokacin sai yake tambayan su me mafita. Yake ce wa iza warada alaikum hadisun, yace idan wani hadisi ya zo muku misali, wanda misali yana so ya nuna muku idan hadisi ya zo ma al'umma, sai ya zo ma al'umma, yace fawajadtum lahum shahidan min kitabillahi, sai ku samu wannan hadisin yana da shaida daga Qur'ani, ma'ana Qur'ani yana karfafan wannan hadisi din, aw min qaulir rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma misali yana da shaida daga zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Menene yake cewa? To a lokacin zamu yi amfani da shi. Yayin da ya zama misali yana saba ma zantukan Annabi kuma yana saba ma Qur'ani, to ba yanda za mu yi amfani da shi, domin ba an turo mu a ƙashin kawo kanmu ba ne mu yi addini a ƙashin kanmu. A'a, muna komawa ne zuwa ga Qur'ani, muna komawa ne zuwa ga zantukan Annabi. Yayin da wannan zancen yana saba ma zantukan Annabi, to ba yanda za mu yi amfani da shi. Me yake cewa? Yace wa illa, in ya zama baya daidai da Qur'ani, baya muwafaqa da Qur'ani, baya muwafaqa da sunnonin Annabi, to a lokacin ba za mu yi amfani da shi ba. Yace fallazi ja'akum bihi, wacce wannan da ya zo muka da wannan ruwaya din, yace aula bihi, shine dace da wannan ruwaya da kaga ba Qur'ani ba, ba sunnan Annabi ba. Wanda ya zo da wannan ruwaya shine mafi dace da wannan ruwayan, ba Annabi ba Qur'ani ba. To kaga ashe ma'auni a nan shine Alqur'ani da kuma zantukan Annabi. Yayin da ya sa zantukan Annabi, to bara mai amfani da shi ba. Yayin da ya muwafaka da sunnan Annabi, za mu yi amfani da shi. Alqur'ani shine mahanga na farko, sai sunnan Annabi. In ya saba, kowane irin ruwaya ne, duk ingancinsa, ko daga wani littafi aka ɗauko shi, bara mu yi amfani da shi ba. Wannan shine a taƙaice. Za mu taƙaice da wannan zantuka kasantar lokaci da yake hararan mu. Wa salla ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin dahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.